Ina cikin murna, ina cikin farin ciki da wannan nasara da Allah ya bani, ya ba wa jam'iyyata kuma.
Me yasa kake ganin kai wannan nasarar, ganin cewa ka kara da gwamna mai ci?
To, na ɗaya, ni musulmi ne, Allah ne yake ba da mulki. So duk abun da za ka nema, ka nema wajen Allah. So maganan gwamna mai ci ko ba gwamna mai ci ba, tunda abun an ce ayi Allah ne yake ba da shi. Don haka Allah kuma yana ba wa mulki wa wanda yake so.
Yanzu gashi ka ci nasara, kai ne sanatan Gombe ta Arewa. Menene za ka fi mai da hankali a majalisar dattijan Najeriya in Allah ya sa an rantsar da ku?
Kamar yadda na faɗa ɗazu, na zaga na yi kamfen lungu-lungu, sako-sako. Kowanne in ka je suna da nasu kukan. Amma dai abin da ni na gani, wanda kuma kusan ko'ina ana da wannan matsalan, shine akwai matsala ta fannin ilimi, kiwon lafiya, rashin aikin yi da kuma sauran matsaloli dai. Amma waɗannan guda uku su ne suka fi tada hankali da ban tsoro.
Shin wane ne Alhaji Sa'idu Alkali?
Sa'idu Ahmed Alkali, Senator elect, Gombe North.
Background naka?
I hold a bachelor of, ina da degree a economics daga University of Maiduguri.
Ka taɓa yin aiki da Gombe?
Na taɓa yin aiki A local government na Dukku.
da gwamnatin Gombe.
Daga nan na je na yi aiki a Independent National Electoral Commission. Sai na sake dawowa jihar Gombe lokacin da shugaban jam'iyyarmu na APC, Sanata Muhammad Danjuma Goje, ya bani sakataren hukumar alhazai a jihar Gombe. Na masa mataimaki kuma ina sakatare a board ɗin. Sannan na zo na masa mai ba da shawara, nan ma ina sakatare alhazai. Daga nan na zama kwamishinan watsa labaru na jihar Gombe. Kuma Allah ya sa bayan Allah ya wa Kawu Feto rasuwa, aka zaɓe ni senata, na je Abuja na wakilci Gombe ta Arewa. Yanzu kuma da ikon Allah an sake zaɓe na, zan je in ci gaba da wakilci.
Ta yaya kake ganin jam'iyyarku za ta sake tinkarar zaɓuɓɓukan da za a yi a watan gobe na gwamnan jihar Gombe?
To ai daga ganin yadda wayannan zaɓuɓɓuka Allah ya sa suka faru, za ka ga cewa muna da sanatoci uku, muna da 'yan House of Reps guda tara. Don haka muna ganin in Allah ya yarda, kamar yadda al'umman jihar Gombe suka goyi bayanmu, za su ci gaba da goyon bayanmu mu ci zaɓenmu na gwamna da 'yan majalisarmu na jiha guda 24.